Assalamu alaikum warahmatullah. To, labari da zahi-zahin shi, labari namu na Niger na kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Tunda kun san da cewa daman tunda aka cire shi daga mulki, hukumar CNSP tana tuhuman shi da cin amanan ƙasa. Wanda aka tuhume shi da cin amanan ƙasa kenan ya kamata a kai shi kotu a hukunta shi. To, abin da aka samu shine anan ba a iya hukunta shugaban ƙasa ko kuma wasu wanda suka yi aikin diplomasiya, ministrori kenan da sauransu, tunda akwai kariya da ake sa musu a ƙa'idance, wanda su mutane ne sun ma ƙasa hidima kenan, ba a hukunta su. Idan an tuhumi Muhammad Bazoum da cin amanan ƙasa kenan dole sai an hukunta shi. Shine yasa aka yi ta zama a kotu ana maganin cewa a cire mishi wannan kariyan. Kuma ranar Juma'an nan an zo an yi zama na ƙarshe na zancen cire ma shi wannan tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kariya da ake yi. Babban kotun Niger ta ba da al'amarin shi kenan a ɗauke ma Muhammad Bazoum wannan kariyan kenan, ta sabka daga kan shi. Yanzu Muhammad Bazoum ya zama ɗan ƙasa kamar shi kamar kowa, a Hausance kenan ɗan ƙasa ordinaire. A haka kenan ana iya kai shi kotu a gurfanar da shi bisa tuhuman duka da suka mai, kuma a gani ya ne za a yi a yi wannan shari'an tashi. Mu dai fatan da muke a nan shine da cewa Muhammad Bazoum, ko shi ko ba shi ba, idan sun zo gaban kotu, 'yan kotu su yi musu adalci. A diba a bincika wannan tuhuman da aka mai cikin gaskiya da cewa ya ci amanan ƙasa, akwai dalilai wanda suke nuna tabbacin hakan. In ya tabbatar mushi da cewa haka nan ne kenan, a hukunta shi kamar yadda ake ma kowa hukunci. Idan kuma bayan an yi dogon shari'a an diba dalilai an gani Muhammad Bazoum bai ci amanan ƙasa ba, a bashi haƙƙin shi, shi ma dai a bashi gaskiya shi kenan. To, zancen hudda kariya ga shugabannin ƙasa, musamman ma a Nijar. An taɓa hidda ma wannan kariyan ga wasu shugabannin ƙasa? Eh, haka ne. Shekara na 2014 idan ina tune, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Tanja Marigayi, sai da aka cire mishi shi ma wannan kariyan. Kenan wannan ba na farko bane da aka cire ma shugaban ƙasa a Nijar kariyan nan da ake, amma zai iya zama na farko ne da za a kai cirarre ko tsohon shugaban ƙasa kotu a yi mashi shari'a da wani tuhuma da aka mai. Magana ta gaskiya shine na cewa ba Muhammadu Bazoum ba kawai ya ci amanan ƙasa, dole CNSP idan ana adalci su bincika, akwai manya-manyan kawuna. Babban kan aminin shi Hassan da Usaini ne, Muhammad Bazoum da Muhammad Isu. Kenan ba a cewa ɗaya ya ci amanan ƙasa kuma wai ɗaya yana nan yana yawon shi kamar yadda ke so. Mu dai 'yan ƙasa adalci muke fata, kuma ka a manta da wahalar da 'yan ƙasa suke na cewa a taimaka musu rayuwa ta yi sauƙi, tun da kayan yau da gobe gaskiya dai kam a ƙasar Nijar yanzu suna tsada kuma wasu suna ma wahala. Allah ya kawo mana alherin duka dai wannan tahiya. Sai mu haɗu da ku a sauran bidiyo kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.